Insha Allahu mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai ba mu kunya ba, domin ni a gurina wallahi kwana 100 Abba ta fi shekara 4 Ganduje. Haka kuma muke sa ran jama'ar Kano za su zo kwana shekara ɗayan Abba ta fi shekara 8 ɗin da wancan gwamnati ta baya ta yi. Insha Allahu al'ummar jihar Kano sai sun faɗi haka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne a matsayina na musulmi kuma ɗan ƙabilar Hausa Fulani, ɗan jihar Kano garin tarbiyya. Bisa wani abu da na gani tsohon gwamnan jihar Kano ya yi, shugaban jam'iyyar tsintsiya na riko. Na je na gan shi abubuwan da ya yi, gaskiya abubuwan da sun yi muni. A matsayinsa na Hausa Fulani kuma musulmi, ɗan ƙabilar Hausa Fulani, ɗan jihar Kano, wanda ake mai kirari da Khadimul Islamu, abin da ya mun zo ne mai Allah wadai da wannan abu, domin abin da ya yi mu muna Allah wadai da wannan abun, domin abin da ya gaba ɗaya ba al'adar mu bace ba ta Hausa Fulani, ba addinin ba ne ba, sannan kuma mu a matsayin mu ne yan jihar Kano wannan abu ba daidai ba ne ba da.
Ko fa yan adawa ko ruwa ya faɗa cewa za ku yi ta da ƙura, wani abu ne da kake ta wannan kace na ce?
To malam na Madina, da wayo na da sani na, mai girma gwamna yayi abubuwa da nake Allah wadai da su guda uku. Na ɗaya, a matsayinsa na gwamna, lokacin da yana gwamna ya yi abin Allah wadai wanda nake jin kunya in ce gwamna na ne, a lokacin da ya rinka likimo yana gwamnati, a yayin da ya kamata a ce aikin gwamnati yake, amma sai a ga ganin sa yana likimo.
Wannan duk zargi ne ai.
Na biyu, da ido na a bidiyo na ga mai girma tsohon gwamna yana son kuma dala wanda muke tunanin ake zargi wannan kuɗi na cin hanci ne. Kaga wannan ma abin Allah wadai ne. Sannan ga mafi muni wanda muka gani a jiya jiyan nan, mai girma gwamna ya je, tsohon gwamna ya je ya haɗu da mutane wanda muke tunanin ba yaren mu ɗaya ba, ba kabilan mu ɗaya ba, sun je sun tashi suna yin rawa da kaɗe-kaɗe, abin da mu ba mu saba gani ba a matsayin mu na 'yan jihar Kano.
Yanzu ne yake shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, dole dama wasu ayyuka nasu sai sun canja, duba da magana ake ta yanzu shine uban jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya.
To
dole sai ya ja kowa a jikinsa, ya zama daidai da kowa tukunna.
Mu ba haka muka gani ba. A tarbiyyar mu da sanin mu, duk abin da ya faru na mutum na alkhairi yana yin sujudu shukur. Haka muka gani dan majalisar mu na Wudil da Garko yayi a lokacin da ya nasara a kotu, yayi sujada ya gode wa Allah. Haka muka gani wancan minista yayi T Gwarzo da ya samu sunansa a cikin jerin ministoci.
To shi Ganduje in zai sai ya fito ya nuna ma yayi, ko sai ya ce ma ka zo zai yi sujudu shukur?
A'a, ai abin da nake so ka gane, rawa ba ta daga cikin shika-shikan murna. Ita wannan yarinya da aka zo aka canza sunanta da aka sa sunan yar gaba ko Shatu Garko, ita ma da ta ji labarin an sa sunanta sujudu shukur ta gode wa Allah. Maimakon kai rawa sai ka gode wa Allah, sai al'umma su gani.
Shi Ganduje ya ce ma bai sujudu shukur din ba.
Mu ba mu gani ba, amma ga abin da muka gani yana yawo.
Ku fa dama yan adawa an ce kun fi gano abin da aka yi ba daidai ba ba daidai ba.
To wace adawa? Da wa zan yi adawa bayan na kayar da gwamnatinsa a 2015, a 19 na kayar da shi, aka zo yanzu ne dama dama da shi, ba shi da sanatoci, ba shi da yan majalisa.
Ayin inconclusive kun faɗi.
Ni ba waɗuwa ne ba.
Me kuka yi?
Wallahi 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 Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe a 2019. Shi kuma duk ɗan Gandujiya ya zo ya rantse mun ya ce Ganduje ya ci zaɓe a 2019.
To amma kuma ai yanzu akan gabar da ake sun ce zaɓen nan fa akwai kuskure a ciki, kuma suna kotu ana dab da a zo ƙarshen shari'ar. A yanzu haka ma suna ta ikirarin Gawuna is coming. Shin ba kwa jin wani ɗaɗɗararen ku kenan?
To malam na Madina, ba rena kotu ne ba. Amma me suke cewa Gawuna is calling ko isro, ni da ka san ba bature ba ne ba. Da sun haƙura ma, domin shi shugaban nasu, ko in ce ɗan takarar gwamnan nasu nan, abokinsa ya zo ya gaya mana cewa ya ma tafi ya je ya kama restaurant ya fara harkar gabansa. Kaga kenan shi ma it means abin ya fita a ransa. To ku kuma da kuka zo kuna ta is coming, ku ma ku tafi ku kama sabgar gaban ku, domin ya san wannan abun igiyar zato ce ake ɗaure ku da ita, babu inda za ku kai ga nasara.
Amma igiyar zato ake gani kuna ta yin kumfar baki idan suka zo suka ce muku Gawuna is coming.
Ai ba wai kumfar baki ba ne ba, ita shari'a ba ka rena ta, amma mu mun san muna da yaƙini insha Allahu za mu yi nasara a wannan, domin ba mu rena kotu ba, ba wanda ya fi ƙarfin doka, muna da yaƙinin za mu yi nasara.
To da ƙarshe wani abu za ka bugi ƙirji da shi cewar Abba ya yi a wannan kwanaki 100 nasa?
Abubuwan suna da yawa, amma babban abin da zan bugi ƙirji da shi yau, a ce ma'aikatan jihar Kano 25 suna jin alert, sannan kuma ba a yanke musu ko ina, ba a yanke musu komai sakamakon gwamnatin ta bayar. Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa, ni ɗin ina tare da ma'aikatan gwamnati, ko da ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, 25 ga wata zaka ji ƙir, sai a tafi a je a nemo abin da za a ci.
Amma fa har yanzu ma'aikata sama da 10,000 da kuka sallama da cewar za ku yi bincike domin ku duba yadda aka ɗauke su aiki, ku da su bakin aikinsu, har yanzu ba su san makomarsu ba.
To wannan ni dai labarin shiftin gida ne, don idan zan ce yanzu ka kawo min mutum ɗaya ko biyu wanda ake ce an kora, kai ma ba za ka iya ba.
Ba ku kora ba kenan?
A kamar yadda suka ce sun ɗiba, haka muka ce mun kora. Ƙarya ce aka zo aka rubuta sunaye irin yadda za a ci buguzun da albashin mutane a ta tura wasu wanda ma ba aikata ba ne ba su rinka cin wannan kuɗin.
Menene saƙonka da ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine da Allah muna roƙon su ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a. Gwamnati an kafa ta yanzu aka fara, an yi kwana 100, saura shekara 4, sannan mu ƙara 4, mu ta yin 4. Sannan kuma ina so in sanar da al'ummar jihar Kano cewa insha Allahu mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai ba mu kunya ba, domin ni a gurina wallahi kwana 100 Abba ta fi shekara 4 Ganduje. Haka kuma muke sa ran jama'ar Kano za su zo kwana shekara ɗayan Abba ta fi shekara 8 ɗin da wancan gwamnati ta baya ta yi. Insha Allahu al'ummar jihar Kano sai sun faɗi haka.